Nan shi yasa Allah ya ce wa zallalna halahu, muka hore su gare shi. Cikin horewa idon shi yana matso da abu kusa kusa nan ya sa abun ya girma. To sannan kunnen shi, za ga kamar mutum ba iya murɗe kunnen shi haka ya haɗa su haka, sai dai ya sa hannun shi. Amma shi raƙumi zai iya fata ne ke kunnen shi, zai iya haɗe ta. Idan ya ji abun nan sai ya sa kunnen shi ya koma baya, ya haɗe da kanshi ya matse. Idan iska ta bugo sai ya abun nan. Sannan akwai waɗansu gashi a kusa da su wanda suke kare abun nan ɗin iska. Sannan hancin shi ma haka, za ga ƴan hujin hancin nashi ƴan ƙanana ne. To da sun zo iska ya zo sai ya rufe shi saboda kar abun nan ya shiga mishi. Idan ma ya shiga akwai waɗansu abun nan gashi a ciki wanda za su riƙe su sai su fita. Sannan in ka lura da leɓɓan shi, saman a tsage yake kamar na zomo. To wannan yana taimaka mishi, kuma suna da ƙarfi wanda za su taimaka mishi ya jawo ganye ya ci ba sai da ya fito da harshen shi ba. Domin idan ya fito da harshen shi, to abun nan damshin da ke kan harshen shi na yawo zai iya turarewa. In ya fita kuma ya rasa ruwan da ke cikin jiki, to sai ya sa kawai abun nan ɗin shi ya jawo. Sannan yana da haƙora masu ƙarfi wanda suke taimakawa wajen huda da tauna ƙayoyi da irin duk abubuwan da yake ci. To wannan duk abin da mutum ne yake gani. Sannan in ka zo ka duba kuma fatan shi, fatan raƙumi yana da ƙwari wanda ko da akwai ƙayoyi da yake suke wucewa ta kusa da su ba su wahal da shi ba. Sannan za ka ga idan da zafi gashin da ke jikin shi baya da yawa. Da sanyi kuma za ka ga gashin ya yi yawa. Da sanyi sai a wani waje sai a aske, inda yake yin yawa sosai sai a aske shi.